Mata da sana'a. A wannan makon shirin Mata da Sana'a ya samu zarafin tattaunawa da wata matashiya wacce ta yi zarra a harkar kasuwanci a shafukan intanet, domin duk mai bibiyar shafukan sadarwa na zamani abu ne mai wahala a ce bai san Rafi'atu Zulkarnaini ba, wacce ita ce shugabar kamfanin Fi'a Z Ventures. Rafi'atu Zulkarnaini ta bayyana mana takaitaccen tarihin rayuwarta da kuma nasarori da kuma ƙalubalen da ta fuskanta a harkokin sana'ar da take yi. Da farko dai Rafi'atu ta ce an haife ta ne a garin Zaria da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya. Ta yi makarantar primary da secondary a garin Zaria, sannan kuma ta wuce jihar Kano inda ta samu damar yin karatun digiri a jami'ar Bayero wato BUK, inda ta karanta harshen Turanci da adabinsa BA English. Daga nan kuma ta tsinci kanta a harkar kasuwanci. Bisa la'akari da yanayin da ƙasa take ciki a ɓangaren tattalin arziki, hakan ya sanya ta tashi da sha'awar yin sana'a domin dogaro da kanta. Rafi'atu ta ce tun tana shekarar ƙarshe a jami'a ta fara harkar saye da sayarwa, amma za ta iya cewa sana'ar spices ita ce sana'ar da ta fi ƙwarewa da kuma so, domin ita ce sana'ar da ta samar mata da suna aka fi saninta da shi a kafar sadarwar Facebook wato Fi'a. Rafi'atu ta ce daga lokacin da ta fara sana'a zuwa yanzu ta samu nasarori da dama da taimakon Allah, kuma ta tsaya da kafafunta, tana iya taimakon mutane da dama daga abin da Allah ya hore mata ta sana'ar nan da take yi, wanda dama yana cikin dalilan fara sana'ar tata. Ta ce tana matuƙar jin takaici da a nemi ta taimaka da wani abu amma ta kasa. Wata ƙarin nasarar kuma shine yadda tambarin kamfaninta ya zaga wurare da dama, ciki har da ƙasashen ƙetare kamar China, India, Ghana da dai sauransu. Haka zalika wani abin alfahari kuma iyayenta da malamanta da kuma makusanta suna matuƙar alfahari da ita duk dai a dalilin wannan kasuwancin da take yi. Rafi'atu ta ce ƙalubalen da take fuskanta bai wuce na yadda kayanta za su isa ga waɗanda suka siya ba cikin sauƙi, kuma tana matuƙar samun ƙalubale ta wannan fuskar. Babban burin Rafi'atu a rayuwa shine ta taimaki marar shi da kuma albarkar rayuwa. Babu abin da ke sanya ta farin ciki irin ta ga ta sanya murmushi a fuskar da damuwa ta lulluɓe ta. Daga cikin abubuwan da Rafi'atu ke so, tana son gaskiya da kuma girmamawa, sannan ba ta son ƙarya da raini. Rafi'atu ta ce a cikin kaloli ta fi buƙatar launin kore, amma idan abin da ya shafi sutura ne tana matuƙar son kalar ja da kuma shuɗi. Daga ƙarshe ta yi kira ga matasa akan su tashi tsaye su nemi na kansu kuma su yi gaskiya tare da jin tsoron Allah. Mai sauraro, wannan shine tattaunawar da muka yi da wata matashiya wacce ta yi zarra a harkar kasuwanci a shafukan intanet wato Rafi'atu Zulkarnaini. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku sake jin mu ɗauke da wata fitacciyar 'yar kasuwar. A madadin bakuwar tamu ta wannan mako Rafi'atu Zulkarnaini, sai mashiryin shirin Muhammad Buhari Abba, ni da na gabatar Zainab Mai Agogo nake cewa na bar ku lafiya.